Wallahi wani bidiyo da aka nuna min jiya, wani bidiyo da aka nuna min jiya, aka ce wai ango na tsaye, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na ga ikon Allah jiya, wallahi na ga ikon Allah jiya, na ga ikon Allah. Ba dole tarbiyyar mu ya lalace ba? Wai da sunan aure, me ya sai hana aure lalace? Mu har mun isa, mu har mun isa. Wallahi ko mu gyara ko mu shiga uku. Yarinya tana zaune, ga su maman, ga kowa ana jina, kowa ana zaune. Sai MC sai ya ce ta zo ta nuna a jikin mijinta inda ba ta son wata mata ta taba. Wallahi a gaban kowa tana taba mishi al'aura. Ke ma kin gani ko? A gaban kowa da kowa tana taba mishi al'aura, kuma budurwa. Ta taba mishi nono, ta taba bakin shi, ta taba al'aura, ta sa hannu a al'auransa a gaban kowa. Dan girman Allah wannan, da Allah ne surutu ya dame ni. Cewa na yi fa surutu ya dame ni. Ku tambaye Abu Khadija, gashi ku tambaye shi shekaran jiya a Gwallaga akan surutu, wallahi billahi mic na je na fita. A na gaya muku ne gaskiya. Idan surutu ya dame ni kun zama ba control, to kar ku ji da wai sai yi ko yanzu an samu sai yi fasbanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka sai kama hanyar fita guna. In na ga ba hankalinku baya nan, ba so kuke yi ba, sai in kashe in tafi, amma ban ga dalilin surutun ba. Mun gane wannan? To irin auren kenan. An yi pre-wedding pictures, ya je ya ganki, an je, sa'annan kuma za a je pre-wedding pictures ma za a je a kai kashi gashin ki a buɗe, wani har yana miki peck a nan, wani ma kaza kaza. Ba a san fa wannan shine fa, wannan shine quality ki da darajar ki da kika zubar wa iyayenki kenan, kika zubar wa ƴaƴanki, ya zuba kenan. Mun gane wannan? Ya zuba. An zo an kawo miki akwatuna. Biki idan za a yi biki ba a la'akari da cewa ke musulma ce a wannan zamanin, ba abin da zai baki kunya da tsoro, har ƴan ƙauye yanzu su ma sun kama. Ba wanda zai gaya, babu la'akari da cewa ke fa musulma ce, zaki mutu, zaki kwanta a kabari. Allah zai tayar da mu iyaye akan amanan ƴaƴan da ya bamu, za mu tsaya gaban Allah wallahi. Ba ma wannan tunanin. Idan aka zo ribi-ribi sai gashi nan kawai an zo an gama, an zo sai a nemo event planner. A nemo wa event planner. Event planner har ƴan ƙauye ma suna da event planner. To ai ta iya shirya biki, ya iya shirya biki, sai a kawo suturan da za a sa. Sai malamai sun faɗa anko ba haramun bane, amma abin da yake haramun a anko shine a yi aron sutura ko a yi aron abin culture da ba namu ba a kawo, shine haramun. Mun gane wannan? Idan za a yi anko, ƙawayen amarya an saka hijabi gaba ɗaya, duk an rufe jiki, duk inda tsareci yake an rufe. Ai wannan an nuna mutane cewa sun fito ga ƙawayen amarya, abokanan ango sun ci babban rigarsu sun rufe jiki, ana ganin su an ga angwaye. Wannan don a nuna mutane stamp cewa wa'annan su ne amare. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nuna sign din aure ko da tuntuba ko ba ka bane. Now a nuna, amma wace irin sutura ake sawa? Idan event planner ta yi da kasan uwarsu ko ubansu, wannan event planner suna ba wallahi ka san uwarsu ko ubansu, kai ba ma uwa uba ba, wasu ma bautan event planner suke don bauta ne. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce la ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga baban halitta wajen saba mahalicci. Da kin san.